نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan dare na biyu a cikin watan Ramadan, hijira tana shekara 1443, daidai da watan huɗu, rana ta biyu, miladiyar 2022. Idan ba manta ba, muna cikin karatun littafin Shama'il Muhammadiyya, wallafa al-Imam Abu Isa Tirmidhi, wanda wannan shi ne darasin mu na biyu. Kuma idan ba manta ba, za mu tashi a hadisi mai lamba ta shida ne ko bakwai a nan? Mai lamba ta bakwai. قال الإمام أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة بن موسى الترمذي رحمه الله: حدثنا أحمد بن عبدة الضبي البصري وعلي بن حجر وأبو جعفر محمد بن الحسين وهو ابن أبي حليمة، والمعنى واحد. الإمام الترمذي yana rawaito wannan hadisi daga malaman shi guda uku. Na farko ya ce haddathana Ahmad ibn Abdat ad-Dabbi, ya ce malamin su wanda ake kira Ahmad ibn Abda ad-Dabbi, wanda mutum ne wanda yake thiqatun, amintacce, yana ba su hadisi daga malamin da zai faɗa mana gaba. Ya ce wa Aliyu ibn Hujr, sannan kuma malamin su wanda ake kira Aliyu ɗan Hujr, wanda thiqatun ma'munun, shi ma ya ba su hadisi. Wa Abu Ja'far, da kuma malamin su da ake kira Abu Ja'far, wanda shine Muhammad ibn Husayn, Muhammad dan Husayn, wannan makbul ne. Yace Muhammad ibn Husayn ɗin nan wa huwa ibn Abi Halima, shine dan Abu Halima. Waɗannan malaman guda uku gaba ɗaya sun baiwa al-Imam Tirmidhi wannan hadisi. Wannan wani lokaci malami daga cikin malaman hadisi idan ya zo rawaito hadisi, zai zama to ya ji wannan hadisin guda ɗaya daga malamai da yawa. To nan Tirmidhi sai ya kawo malaman shi guda uku wanda kowanne daga cikinsu ya ji wannan hadisin da gare shi. Ya ce wal ma'ana wahidun, ma'anar hadisin guda ɗaya ce. Wato da hadisin da Ahmad ibn Abda da Ali ibn Hujr da Abu Ja'far suka bashi, ma'anarsu guda ɗaya ce, sai dai lafuzzan sun sha bambam. Duk lokacin da kaji malami ya kawo malamai ya ce haddathani wani wa wani wa wani, sai ce al-ma'ana ko ya ce al-ma'ana wahid, to yana nuhin ma'anonin waɗannan malaman da suka rawaito hadisin ma'anar guda ɗaya ce, amma lafuzzan kalmomi suka iya sha bambam. Qalu, waɗannan malaman guda uku suka ce haddathana Isa ibn Yunus, suka ce Isa ɗan Yunusa, Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i ya ba su labari, wanda wannan thiqatun ma'mum.
Yana daga cikin rijal ɗin kutub sita. Isa ibn Yunus ɗin nan yana daga cikin ababen ban sha'awa a tarihin shi. Malaman tarihi sukan ce bana idan ya aiki hajji, to baɗi jihadi yake zuwa, haka yake raba shekaru. Bana ya hajji, baɗi ya je jihadi, bana hajji, baɗi jihadi, haka yake a rayuwar shi. Da haka kahin ya rasu ya yi hajji 45 da kuma jihadi 45. To kaga wannan ta ɓangaren ibada abidi, sannan kuma ta ɓangaren ilimi malami, sannan ta ɓangaren zarunta mujahidi. Isa ibn Yunus shi kuma yana mai rawaitowa an Umara ibn Abdullahi maula Ghafra. Shi kuma ya rawaito daga Umar dan Abdullahi maula na Ghafra. Sai dai wannan shi da'ifun ne kuma mai yawan irsali. Da haka wannan hadisin da za mu karantawa isnadin shi da'if, isnadin shi da'if. Qala, shi kuma Umar ibn Abdullahi yake cewa haddathani Ibrahim ibn Muhammad, ya ce Ibrahim dan Muhammad ya bashi labari. Ibrahim dan Muhammad ɗin nan ya ce min walad Ali ibn Abi Talib, ‘ya'ya ne daga cikin ‘ya'ya ne da zuri'ar Ali na Abi Talib radiyallahu anhu. Ibrahim ibn Muhammad ɗin nan saduqun, mutum ne wanda yake saduq. Kala, shi kuma yake cewa Ibrahim ibn Muhammad ke kana Aliyun idza wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala. Ali da Abi Talib ya kasance idan ya zo yana siffanta ma mutane yadda halittar annabi take sallallahu alaihi wasallama, qala Ali ibn Abi Talib sai ya ce lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi bai kasance ba bi tawilil mumaghati, bi tawili al mumaghati, ba mai tsawo ba ne wanda tsawon shi ya kai makura, ba mai tsawo ba ne tsawo wanda yake tsokoko, wala bil kasirin mutaraddidi, sannan kuma ba gajere ba ne wanda gajarta shi ta yi tsanani, kamar yadda ya gabata a karatun jiya. Wa kana rabba'atan min alqawm, annabi ya kasance tsaka-tsakiya ne a cikin mutane, ba gajeren mutum ba, ba kuma dogo ba. Lam yakun bil ja'di al qatiti, annabi bai kasance ba bil ja'di mai dunkulallen gashi, al qatiti wanda gashin ya ci kwikwiye ya dunkule sosai. Gashin yana dunkula, sai dai ba ta dunkule ba sosai. Wala bisabti, sannan kuma ba mai sakakken gashi ba ne. Kana, sai dai gashin annabi ya kasance ja'adan, lankwasashe ne, rajilan, wanda lankwasar ba ta da tsanani. An fahimci wannan? Dunkulalle ne, dunkular da ba mai tsanani ba, kaɗanci shi ne kana ja'adan rajilan. Walam yakun, haka Ali bin Abi Talib yana siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annabi lam yakun bil mutahhami, annabi ba mai kiba ba ne, kibar da ke cika jiki sosai. An fahimta? An san gungurutu? Ha? To ba haka sifar annabi. Eh, irin za ga mutum watakila ya ci haram ya wani tumbi kamar mai cikin wata 9. Annabi ba haka yake ba sallallahu alaihi wasallam. Wala bil mukalthami, haka annabi ba mukalthamu ba ne. Me mukaltham? Idan aka ce mukaltham shine mutumin da huska shi zagayayya ce. Kusa akwai wanda za a gan shi da huska mai tsawo, akwai wanda za a gan shi da huska mai kwali, to akwai wanda za a ga huska shi kamar a zagaye take. Sannan ba ka huskar shi take ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ne al-mukaltham. Sai da duk da huskar ba zagayayya ba ce, wa kana fi wajhihi tadwir, Fuskar tana da zagaya madaidaiciya. An fahimta? Abyadu, annabi horin mutum ne, amma mushrabu, horin da yana garwaye da kalar jiki, ba irin horin nan ba alkari wanda makaranta a jiya cewa wanda ake kyama. Mushrab shine horin da an garwaya shi da wani, kamar mutum in misali baki ne, a ce hori ne amma yana garwaye da baki, ko hori ne amma yana garwaye da ja, to shine mushrab. Ad'ajul ainaini, annabi sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin siffofin shi akan ce ad'aju al'ainai, mai tsananin baƙin ido ne, wato ƙwayar idon shi ta ciki, ba akwai baƙi ga ƙwayar idon mutum ba, to baƙin da yana da tsanani. Kun sa akwai wanda za ku ga kalar idanun mutane ai baƙin nan iri-iri, akwai wanda za ka kama tsanwa-tsanwa ne, akwai wanda za ka kama hori-hori ne. To annabi sallallahu alaihi wasallama aj'alul aini, idanun shi suna da tsananin baki, shi ne ashadidu sawadul aini, wanda idanun shi bakin su yana da tsanani. Sannan ahdabul ashfar, yana daga cikin siffofin shi ahdabul ashfari, mai tsawon gashin ido. Al-ashfar su ne yake cewa a'a ba gira ba, gira alhajib ake ce mata, an fahimta? Amma al-ashfar wannan wanda ke ruhe ɗaya na sama ɗaya na ƙasa, fatar idon, an fahimta, wanda suke ce ma aljafnu. To gashin da ke gare ta na annabi yana da yawa alaihi salatu wassalam. An fahimci wannan da kyau? Shine ahdabu al-ashfar. Shi za ku malam zai fassara muku shi, yake cewa wal ahdabu at-tawil al-ashfar, shine wanda yake da gashin ido masu tsawo. Tayyib. Sai malam ya ci gaba da cewa Anas Abdullahi ibn Ali ibn Abi Talib ya ci gaba da siffanta annabi, yake cewa jalilul mushashi, annabi yana da girman kanun kasusuwa kamar yadda ya gabata shi. Mahaɗar kasusuwa za ka suna da girma, kamar nan sukuruwa ko gwiwar hannu, kaga nan mahaɗa ce, to kashin shi na nan suna da kanun kasusuwa yana da girma. Haka misali wajen gwiwa da duk sauran wayanda suke mahaɗar kasusuwa, to kasusuwan kanun suna da girma. Irin wanda zaka ji da Hausa cewa ne yana da babban kashi, wato ba siririn kashi ba ko mai rauni. Sannan wal katidi, ma'ana wa jalilul katidi kenan. Al katid, idan aka ce al katid shine mahaɗar kafaɗun mutum, kafaɗar ka guda biyu mahaɗarta. To annabi sallallahu alaihi wasallam mahaɗar kafaɗar shi tana da girma, kafaɗun shi guda biyu inda suke haɗuwa wato suna da girma. Sannan sai ya ce ajradu. Ajradu, idan aka ce al'ajrad asuli a larabci shine wanda bai da gashi. An fahimta? To na abin da ake nuhi wato ƙirjin annabi sallallahu alaihi wasallama da jikin shi ba da gashi da yawa, sai dai inda wani dalili ya nuna yana da gashi da yawa. Kamar yanzu misali, kun ga saman ƙirji gashin da yake sauka har zuwa cibiya, wannan ai mun karanta cewa baya da yawa. Tayyib. Amma za mu zo mu shi kasul lihiya da aka zo siffantar da gemu, sai aka ce yana da gashi mai yawa. To duk inda ba hadisi ya nuna annabi yana da gashi da yawa, to asali shine ajrad, baya da gashi mai yawa. An fahimci wannan da kyau? Sai ya ce zu masrubatin, ma'abuci masruba ne. Muka ce masruba shine wannan gashi da yake tashi daga ƙirji zuwa mara. Sai ya ce shatharul kaffaini, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da girman tahin hannu, wato tahin hannayen shi guda biyu suna da kabri, ba sirarrai ba ne wanda za a ce in ƙanana. Wal qadamaini, da kuma ƙafafu. Alqadam ƙafafu ne ba wasu ke ce ma alqadamai a diga-diga ɗan ɓangare ne a cikin ƙafafu. Ha?
Ko ana kiran duga-dugai ana nan kawon ku? Wanda dai mutum yake takawa. Yawwa. Bai shi ba? Mataka? A wannan ba suna ba ne. Duga-dugai ne suke. An dai fahimta, alhamdulillah. Idza masha, idan annabi yana tahiya, ka annama yanhattu, kai kana cewa yana ga gangarowa ne fi sababin, a cikin wurin da yake da gangare. Ha? Bai ji ba?
إذا مشى تقلع.
Na tsallake?
إذا مشى تقلع كأنما ينحط في صبب.
Kun yi ne gaskiya, nuska ta da ta kuce wa. Abin da ya sa wannan nuskar, lokacin da na yi koyan littafin, ita ce nuskar da na yi koyo da ita. Ko in ce tana da cikin nuskar ɗin da na yi koyo da ita. To shi yasa akwai abin da tun lokacin na rubuta su, ba waɗannan sharhin naku nake dogaro da su ba. Yau shi yasa nake biyo da ita. To sai dai nuskar ba ta da kyau ne sosai. Ina ganin tun a baya a bangon nuskar da na siye, bayan na karanta na ɗaya yawa, na ce hadhihi tab'a sayyi'atu fiha suqutun kathir wa kanat nafi'a min haythu at-takhrij wa at-ta'liqat, wallahu a'lam. To da haka sai kun ba uzuri. Yawa, me ina ne? Yawa, idan tafa ne.
إذا مشى تقلع.
Yana zuwa, yana zuwa. Afwan. Idan masha
تقلع كأنما
taqalla'a ka'annama Yanhattu fi sabab.
ينحط في صبب.
Na'am. Idza masha, idan annabi yana tahiya sallallahu alaihi wasallam, taqalla'a, yana tahiya tahiyan mai ƙarfi. Kun san a cikin tahiya ma, tahiyar kana iya isar da sako da yawa. Akwai irin tahiyar da in ka hangi mutum yana da kasan ba lahiya, irin zan ce wani lahiya, saboda alamun me ta baka wani sako. Sannan akwai tahiyar da in mutum yana yi kasan tahiya ce ta tinƙaho da nuna isa. Kamar yadda akwai tahiyar wanda in ka ganta kasan mutum ne kaslan, mai kasala, ga mutum yana tahiya kamar kazar da ruwa suka dake ta. To sannan akwai tahiya ta nuna isa. Akwai tahiyar da in ka ganta, in ka ga mutum yana wannan da za ka ce kai, wannan alamu mai ƙarfi ne. To shine ma'anar idza masha, idan annabi yana tahiya, taqalla'a, yakan yi tahiya da ƙarfi, ka annama yanhattu fi sabab, kai ka ce yana ga sauka ne daga gangare. An fahimci wannan? Wannan iya gabata gare mu tun jiya. Wa idza iltafata, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya waiwayo, to iltafata ma'an, yakan waiwayo ne a tare. Ga galibin mu idan zaka waiwaye mi kake? Gangar jikinka na fuskantar wani ɓangare, wuyanka ne zai juya ya kalli wani ɓangare. To shi zai juya, yana juya ne gaba ɗaya ya kalli ɓangaren. Misali yana tahiya sai ka kira shi, to in zai juya bai waiwaye haka, a sai dai ya juya gaba ɗaya ya kalle ka. An fahimci wannan? Shine idan tafata iltafata ma'an. Sai ya ce mai baina katifaihi khatamun nubuwa, a tsakanin kafadun shi guda biyu akwai tambarin annabta. Wannan babin da zai zo mana gaba za mu yi hushin baki game da khatamun nubuwa, dan shi ne babin da zai zo mana, babu ma ja'a fi khatamin nubuwa. Akwai tambarin annabta, alamar annabta, kashe na annabtar annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya tsakanin kafadun shi guda biyu. Wannan malam zai zo mana babi a kai shi. Yace ajwadun nasi sadran, annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi kowa kyauta, daga aljudu ne. Aljudu ita ce kyauta. To annabi ya yi kowa kyauta ta wani ɓangare? Sadran, ta yiwuwar ƙirji. Me ya ma'anar yiwuwar ƙirji? Kun san ba ka iya wadatar da mutane da kuɗi, komai kyautar ka. A ce kana ba da, kana ba da, kana ba da, sai an samu wani can wataran ya zo bai samu ba. Ko kuma ya zo ya baka haushi ya rasa.
Sai kuma ya koma gehe ya ce duk alherin da ya ce mu dai ba mu gani ba. Saboda me? Bai isa gare ba. To Annabi sallallahu alaihi wasallama bayan yana kyauta ta dukiya, ta kuɗi, sahabbai sukan zo, Annabi ya ɗiba ya ba su, waɗansu zo ya ɗiba ya ba su, har ta kai da gidan shi komai ya ƙare, babu. Kuma ya ce musu wallahi in akwai wani abu a gidan nan ba zan ɓoye shi ba in hana. Wannan kyauta ta ɓangaren ne, ta ɓangaren bayarwa. To akwai kyauta ta ɓangaren wus'i sadr, yulwa ƙirji, shine mutum ya zamanto ƙirjin shi buɗe yake ga mutane. Zai zamanto kamar babbar bishiya ce da kowa zai hau. Duk mai matsala ya zo ya ɗauko zai zo ya shirke ta gaba ne. Kuma hankalin shi baya tashi. Zai mu'amalance ka da gwargwadon matsalar, kuma za a samar ma da mahita. Da haka za ga wanda ya saki matar shi ya zo, wanda kafara ta kama shi ya zo, wanda ya kisa ya zo, mai talauci ya zo, kowa adda matsala. To Annabi ƙirjin shi a buɗe yake. Zai kuma saurare ka. Yaro ƙarami zai zo, mace za ta zo, dattijo zai zo, hatta waɗanda za ga cikin hankalinsu ma kamar suna ɗan motsi, irin wanda za ka kamar irin wawaye wawaye ta ɓangaren hankali, wanda za a ce wani kamar wawa ne, ma'ana irin wanda kamar hankali shi bai cika ba. To ko irin wannan ya zo da Annabi, za ga Annabi zai tarbe shi ya bashi dama. Shi ne amini, shi ne ajwadun nasi sadar, wanda ba duk mutum ba ne haka. Za ku cikin mutanen da ba su da jimirin ɗaukar nauyin mutane. Shi yasa ko wanda ya gaba shugabanci, to ɗaya rana zai saukan kujera. Yau wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya ce kai, ni ba da son yawan hayaniya da cikin kujerar kuna, ya barta. To ko a babin da'awa haka, in ba ka da yiwuwar ƙirji ba ka iya da'awa. Da ko wanda ya ga damar ya kalle ka tsaf, ya ce wallahi kana kama da wuta. Wani malamin mu yana nan da ran shi, hafizahullah, yana a makaranta yana karantarwa, wani dattijo ya zo da kurkura, ya kalle shi ce mai dan wuta. Makarantar ta mata ce, malam yana zo, ya zo ya yi zagi, ya yi zagi, ya yi zagi, sai da kai da su matan da ke zaune abun ya ishe su, shi kuma yana zaune ba Allah ya saurare shi. Da yi da ya ce Allah ya baka haƙuri. Shi ke. To daga ƙarshe wannan tsohon sai da ya dawo yana sallah tare da shi, yana cewa bai taɓa ganin mutum da shi. An fahimta? Akwai waɗansu ayoyi a cikin Alƙur'ani a Suratul Nahl, udu ila sabili rabbika ɗin nan zuwa ƙarshen shahin nan, kowa ya je ya muraja'a su kuma tare da tafsiri Ibn Kathir, zaka sha mamaki. Za ga yadda mai da'awa ya kamata halin shi. Ku duba daidai lahi aka yi ba Allah ya ce fa'aqibu mithli ma uqibtum bi ba, amma me ya ce? Wala in sabartu, amma in kun yi haƙuri, saboda natijar da haƙuri za ta kawo, ramuwa ba ta kawo. An fahimci wannan? Da haka Annabi ya kasance mai ƙirji wanda yake mai yulwa. Haka ko ɓangaren yara, yanzu duk wanda yake mai tarbiyya ne, in dai kana so kai tasiri kan yara, to sai ka buɗe musu kirjinka, ka zama to kamar abokinsu. Duk mai wautar shi yayi sai ka gyara, mai buƙatar ilimi ka bashi. Amma in ka zama to irin mai tsanani kan yara, to yaro da ya ganka a hirgicewa yake. Shi bai san ba so ne ake ya zauna ko tsaye ne ake so ya ko ya ruga, sai ya kasa fahimtar ka. Wa asdaqun nasi lahjatan, Annabi kuma ya kowa gaskiyar zance daga cikin adam. Babu mai gayin gaskiya kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Annabi yana raha, yana wasa da sahabbai, amma ko cikin wasa baya gayin abin da ba gaskiya ba. Ko cikin wasa. Shi yasa ya ce mata tsohuwa, ai tsohi ba su shiga aljanna. Tsohuwa ba sai ta kuka ba. Sai ba shiga aljanna ya shiga uku. Sai ya ce abin da yake nufi, in za ta shiga aljanna ba za a ɗauki tana tsohuwan nan ba a saka ta, sai an maida ta sabuwa ta dawo da kai. Sai ya ce wa aliyanuhum arikatan, sannan Annabi ya yi kowa laushin ɗabi'a, shine al'arika. Al'arika ɗabi'a kenan, ma'ana layyinu ɗabi'ati, mai sauƙin ɗabi'a ne. Kun san ɗabi'a ita ce abin da mutum ka ɗabi'antu wanda ka saba yau da kullum. To akwai wanda za ga haka Allah ya yi shi, mutum ne mai kaushin hali. Don kun san kyawawan ɗabi'u iri biyu ne. Akwai ɗabi'ar da Allah ya baka ita ne kyauta, ba kai ka neme ta ba. Wani lokaci za ka zo ga gida tun daga uwar har uban Har yannu, har manya, har kowa, ba wani mai tarbiyya. Amma sai ga wani na daban, kuma a gidan ya taso, kuma ba wai wata makaranta ko wani malami, a haka Allah ya yi. Za a gan shi baya da hayaniya, yana da ladabi, yana da tarbiyya. To waɗansu haka Allah ya yi su. Sannan akwai ɗabi'a da take muktasaba, ko da kana neman ta ne. Misali, kana da matsalar rashin haƙuri, ya za ka yi kai kanka tarbiyya ka zama to mai haƙuri? Kana da matsalar gaugawa cikin al'amurra, ya za ka yi kai kanka tarbiyya? To akwai irin wannan. Wa akramuhum ishratan, annabi ya yi kowa karamcin abuta. Al'ishra shine rayuwa da mutane. Wato annabi duk wanda ya rayu da shi bai rena shi. In ka rabu da shi, marmarin shi zai iya sa kai hawaye saboda baka jin daɗin rabuwa da shi. Shine wa akramuhum ishratan. To sai ya ce man ra'ahu badihatan habu. Amma wanda ya ga annabi a karon farko, shine badihatan, ganin da zaka mutum kwatsam ɗin nan na karon farko. To in ka ga annabi a irin wannan halin, habu, zaka ji tsoron shi. Wato mutum ne mai kwarjini wanda in ka gan shi baka san shi ba, to zaka ji tsoron shi. Kun san akwai malamai da suke bayani kan tarbiyya, suna magana kan abin da ya shafi haiba, shine kwarjini. Akwai mutumin da zaka ga ba wai bai tsanani ba ne, ba kuma ɗaukar kan shi ba ne ke, a'a, waɗansu ɗabi'u ne ya siffantu da su da ƙarfin imanin shi da Allah, wannan sai sa ya bashi kwarjini ta yadda in ka gan shi, in ba sanin shi ka kana sa, ba a iya matsowa ma kusan shi. Kuma za ga in baya nan za ka iya ka zage shi kai, amma yana zauwa sai ka shiga sai. An fahimci wannan? To wannan nagarta da imani yakan bai wa mutum. Sai a ga dan bid'a duk yadda zai zagi malamin sunna ya ci mutunci, da kuma da sai ga yayi rukuni, kuma ta malamu na jin ƙoƙari, Allah ya taimaka, Allah ya ƙara imani, Allah ya ƙara ko shi ne zai yi a mimbarin ya zage ka, amma da kun haɗu, sunna tana da wata haiba, wani kurshini wanda zai same a riƙa ganin girman ka. Kamar yadda ilimi yana da kurshini, za ga mutum wala Allah za ka yi warin ɗa da shi, amma in yau ka gana maka tashi ka bashi kujera, saboda kana ganin girman shi da kimar, saboda abin da yake ɗauke da shi na ilimi. Sai ya ce wa man khalaqahu, wanda ya ci kudu da annabi, wato ya rayu da shi alayhi salatu wassalam. Eme wa man khalaqahu ma'rifatan, wanda duk ya ci kudu da annabi ma'rifatan, a halin ka san shi, to a habbahu, zaka so shi. Ka cakudu da shi, cakuduwa ta wanda ka san shi, ka rayu da shi, to a habbahu, zaka so annabi sallallahu alaihi wasallam. Ali ibn Abi Talib sai ya takeice magana, ya ce ya qulu na'itu, wanda ya zo zai maka siffar annabi daga annatu, wanda annatu shine sifa, wanda zai siffanta ma annabi zai ce ma a taƙaice: lam ara qablahu wala ba'dahu mithlahu sallallahu alaihi wasallam. Zai ce maka ban taba ganin mutum ka'in in haɗu da annabi da ma bayan na haɗu da shi, ban taba ganin irin shi ba. Wannan shi ne a taƙaice sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Isa, al-Imam at-Tirmidhi yake cewa sami'tu Aba Ja'far Muhammad ibn al-Husayn, na ji Abu Ja'far Muhammad al-Husayn, Abu Ja'far nan ne da ya gabata cikin malaman shi, yaqulu, yana cewa sami'tu al-Asma'i, ya ce na ji al-Asma'iyya. Al-Asma'i wani mutum ne daga cikin malaman da suke gogaggu a lugha da iya larabci. Yaqulu fi tafsiri sifatin nabi sallallahu alaihi wasallama, yana faɗa game da babi na fassarar siffar annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce al-mumaghati, wanda ya zo a hadithin nan, lam yakun bit tawil al-mumaghati ɗin, ya ce az-zahibu tulan, annabi sallallahu alaihi wasallama bai kasance wanda ya tafi sama a tsawo ba. Wato kalmar mumaghat ɗin ne ita ce ke fassara ma'anar da shine az-zahib, wanda ya tafi tulan da ainihin tsawo. Wa qala, sai ya ce shi wa kenan? Al-Asma'i. Sami'tu a'rabiyyan yaqulu, shi ya ce ya ji wani balaraban ƙauye yana cewa fi kalami, cikin maganar shi, mumaghatun fi ha ba ji ba tamaghata, tamaghata fi nashabati, wato ya tsawaitar da kibiyar shi. Nushaba koko nashaba ita ce as-saham, Kibiya. Ai in mutum ya zo yana yin ɗan kibiya, za ka ga yana saita shi ya yi shi mai tsawo. Ma'ana ne al-Asma'i yake so ya ce, idan kana so ka goge yare ko ma iri, Larabci, Hausa, Buzanci da dukkan sauran yaruka, asulin yare ina ne? A ƙauyuka. To malaman da suka yi rubutun Larabci, wanda suka goge a Larabci, sai sukan je su je a rugga ko wajen mashayar ruwa ko kasuwanni ko mahaɗar mutane ko kuma dazuka ƙauye-ƙauye, suna bibiyar mutane, suna ɗaukar yare daga gare su. To shine sai ya ce kalmar mumaghatu ɗin nan, abin da yasa ya fassara ta da tsawo, yake saboda ya ji wani balaraban ƙauye wanda yana magana yana cewa tamaghata fi nashabatihi, ai ma'anar wannan maddaha, ya miƙar da, wato ya miƙar da kibiyar shi, maddan shadidan, miƙarwa wadda take mai tsanani. To kaga kenan ya tsawaitar da ɗan kibiyar kenan, tsawaitarwa wadda take mai tsanani. Wato ya kawo hujja da maganar wannan mutumin ƙauye a wajen fassara wannan kalma. Shi yasa yanzu misali idan muka zo muna Hausa sai na gayi wata kalma, to ai kaga ba cewa za ka kawo aya ba da ke nuna haka ake gayi a Hausa, ba cewa za a yi kawo hadisi ba, sai dai a ce ina hujjarka a Hausance, sai in ce mutanen ƙauye haka suke faɗa. To da na ce mutanen ƙauye, kamar ana maganar shari'a ne na ka aya, saboda mutanen ƙauye su ne abin dogaro a wajen wannan babi. Yawwa, ya ce wal mutaraddidu, abin da ake nuni da al mutaraddid wanda ya zo a cikin hadisin nan da yake cewa wala bil qasiril mutaraddidi, ya ce abin da ake nuni shine ad-dakhilu ba'dahu fi ba'd, mutumin da sauran shi ya shiga a cikin saura kisaran saboda gajarta, wanda za ga sauran shi ya dunkule a cikin saura saboda gajarta, shine ma'anar wannan. Yace wa ammal qatatu, amma abin da ake nufi da al-qatat, ya ce fashadidul ju'uda, shine wanda dunkular gashin shi ta yi tsanani. Fashadidu al-ju'uda shine wanda dunkular gashin tashi ta yi tsanani. Sai ya ce warrajulu allazi fi sha'rihi juhunatun, ai ban ji ba, juhunatun ko ban ji ba, hujunatun, aiwa bilha alam bani gani. Yace warrajulu, shi mutum, allazi fi sha'rihi, wanda a cikin gashin shi akwai hujuna. Me hujuna? Yace ai tasannin qalil, lankwasa wadda take kaɗan. An fahimta? Shi yasa a can cikin hadisin ya gaya muna cewa akwai me kana ja'dan rajulan. Sai ce war rajulu alladhi fi sha'rihi hujunatun, ai ma'ana tasannin qalil, lankwasa ko dunkula wadda take yar kaɗan. Yace wa ammal mutahham, abin da ake nuhi da al mutahham wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wa lam yakun bil mutahhami, to abin da ake nuhi da al mutahham falbadinul kathirul lahm, falbadinu shine mai jiki, al kathirul lahmi wanda jikin shi yake da yawan nama. Yace shi kuma wal mukalsamu, abin da ake nuhi da shi al mudawwarul waji, wanda huskar shi zagayayya ce. Yace wal mushrabu ɗin nan shine alladhi fi bayadihi humratun, mutumin da wurin shi yana garwaye da ja. Wal ad'aju, abin da ake nuhi da shi shi kuma ashadidu sawadil ayn, wanda yake da tsananin bakin ido, shi ake ce ma haka. Wal ahdabu, idan aka ce al ahdabu shine at-tawilul ashfar, wanda yake da tsawon gashin ido. Wal katidu shine mujtami'u al katifai, mahadar kahudu guda biyu, wanda shi al katidu ɗin nan wa huwa al kahiru, shine kuma ake ce ma al kahiru da Larabci, mahadar kahudu mutum. Wal masruba, abin da ake kira al masruba, ya ce huwa sha'ru daqiq, Shine gashi siriri ɗan ƙarami, allazi wanda ka annahu qadibun, kai ka ce kamar qadib ne. Kalmar qadib larabawa suna gaya ma bai da yawa, amma daga cikin kamar ɗan kare haka, an fahimta, kamar ɗan kare ko ɗan icce, kamar ɗan asuwaki, za su ce haza qadib. To ma'ana almasruba ya ce huwa sha'ru daqiq, shine ɗan gashi wanda yake ba mai yawa ba, allazi ka annahu qadib, wanda zaka ce kamar ɗan kare ne haka ko ɗan icce ƙarami. Yakan faru ne min sadri, daga ƙirji, ila surrati, zuwa cibiya. Washathnu, abin da a ashathnu shine al-ghalidhul asabi, wanda yake da ‘yan yatsu masu kabri, min al-kaffaini, daga tahin hannayen shi guda biyu, wal qadamai, da kuma diga shi. Wattaqallu, ba ya ce idza masha taqalla'a ba? To at-taqallu shi kuma shine an yamshiya, mutum ya rinka tahiya bi quwwatin, da ƙarfi. Was-sababu, abin da ake nufi da as-sabab, al-hudur, shine gangarawa. Ai idan ba kuma ta ko a cikin hadisi za ku ga an ce in hadara lis-sujud, wato ya sunkuya ya gangara. To as-sababu shine gangarawa. Naqulu, mukan ce a larabce in hadarna, haka yake a wajen ku? In hadarna a wajen ku haka yake? Tayyib. Yace mukan ce in hadarna fi sububin wa sababin, mukan ce mun gangaro fi sububin, a cikin magangara, wa sababin, ko kuma a ce a wurin gangara. Da subub da sabab duk ma'ana su ɗaya. Wa qawluhu, maganar shi da ya ce jalilul mushashi, yuridu, yana nuhin ru'usal manaki, kanun kafaɗar annabi suna da girma, sallallahu alaihi wasallam. Wal ishratu, abin da ake kira da al ishra, wanda ya ce akramuhum ishratan, abin da ake nufi da shi as-suhba, abutta. Wal ashir, akan ce al ashir shine mai as-sahib, wanda yake abokin kai. Wal badihatu, asulin kalmar al badiha, abin da ake nufi da ita al mufaja'a, kwatsam, surprise, abin da za a yi ma kwatsam shine al badiha. Yuqalu, akan ce a larabce badahtuhu bi amri, ai abin da ake nufi da badahtuhu bi amri, fajatu, na zo mai da al'amari kwatsam. An fahimci wannan? Da haka shi yasa muka ce idan ka ga annabi kwatsam a karon farkon nan, ganin nan na farko, to habo sai ka ji kana cin kwarjinin shi ko kuma kana tsoron shi, sallallahu alaihi wasallam. Tayyib. Sai hadisi na gaba ko? Qala Abu Isa Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya ce haddathana Sufyan ibn Waki', malamin shi Sufyan dan Waki' ya bashi labari. Sufyan ibn Waki' shine ajiye ya gabata gare mu cewa asali mutum ne wanda yake saduqa, sai dai ibtuliya bi warraqi, ya samu jarabawa ta ɓangaren samun mugun sakatare wanda yake cusa mai hadisan da ba nashi ba. Malamai suka yi nasiha, suka ja kunnen shi, bai karɓa ba, sai suka bar hadisan shi. Qala, ya ce haddathana Jumai'u ibn Umayr, haka ake karanta shi, Jumai'u ibn Umayr. A nuskar ku Ibn Umar ko? Ku gyara. An fahimta? Jumai'u ibn Umayr ibn Abdurrahman al-Ijli ya ce ya ba su labari, ya ba su hadisi, imla'an alaina, yana mai musu imla'i, shifta, dictate kenan, min kitabihi, daga littafin shi. Wato Jumai'u ibn Umayr, Jumai' ibn Umayr ɗin nan ya ba su Sufyan ibn Waki hadisi, amma ta ɓangaren dabtu kitabi. An fahimci wannan? Wato daga littafin shekaran ta musu, yana musu imla'i, yana musu shifta. Wanda shi Jumai ibn Umair ɗin nan mutum ne wanda yake saduqa ne, mutum ne wanda yake saduqa, afwan, mutum ne wanda yake da'if kai, mutum ne wanda yake da'if. Jumai ibn Umair da'ifun. Qala, ya ce, idan kun ga isnadin malam wannan da'ifi. Qala, ya ce akhbarani rajulun min Bani Tamim, ya ce wani mutum ya ba su wani mutum Wannan me yake kiran shi a mustalahu? Al-mubham. Mubhamun ma fihi rawin lam yusam. Kaga wannan ma wata illa ce da ke sa ba a karɓan hadisi. Tayyib. Saboda ba a san shi ba. Min walad Abi Hala, shi wannan mutumin yana daga cikin ƴaƴan Abu Hala. Shi kuma Abu Hala, idan baka san shi ba, zauji Khadija, mijin Khadija ne. Wanda bayan ta yi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda bayan Annabi ya aure ta. To kahin Annabi ya aure ta, Abu Hala ya aure ta. Yukna, shi wannan mutuma ana mai alkuniya da mai Aba Abdullahi. Duk da sunan shi aka gani, duk da ta yi sauƙi wannan. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa majhul, ya ce wannan majhuli ne, ba san shi ba. An ibn Abi Hala, shi kuma yana mai riwaya daga Ibnu Abi Hala. Ibnu Abi Hala shine Hindu Ibnu Hind ibn Hind, har su Hindu dan Hindu dan Hindu. An fahimci wannan? Yawa. Shi kuma yana riwaya anil Hasani, daga Hasan, anil Hasani ibn Ali radiyallahu anhu. Ya karbo daga Hasan dan Aliyu, Allah ya kara mishi yarda. Wato Al-Hasan, sahabin nan sananne, jika Annabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin jagororin ɗan aljanna. Allah ya kara mishi yarda da su da mahaifi. Kala, ya ce sa'altu khali Hinda. Nan Hindu ba sunan mace bace. Yawa, nan baka ji ya ce sa'altu khali, bai ce khalati ba. Hinda ibn Abi Hala, ya ce Hinda ibn Abi Hala inna wa kana wasafa, mutum ne wanda ya iya siffanta. Portrait kuke ce mai ko? Ina shafi. Haka ne ko? Mutumin da zai kalle ka ya ce wa da kaza yake da kaza da kaza, zai baka abun nan da shi. An fahimci wannan? An tambaye shi an hilyatin Nabi sallama, daga siffar annabi, shi ne ake bi da hilya a nan. Yace wa ana ashtahi, a lokacin da na tambaye shi ina sha'awar an yasifa li shay'an, ya siffanta min wani abu, minha, daga cikin siffar annabi, a ta'allaqu bihi, wanda zan riƙe shi, ya zamanto min ilimi guzuri wanda zan riƙe na masaniya game da annabi. Fa qala, ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance fahman, mai girma. Al-fahmu shine mai al'azim, shine zaka ji yan boko Arabiya su ce fakhamatul ra'is, yawwa, mai girma shugaban kasa ke. To annabi mutum ne mai girma, wato girma na daraja. An fahimci wannan? Shi ne ake riya. Mufakhaman, wanda kuma ana girmama shi tsakanin mutane, mai girma ne da ana girmama shi. Kun sa akwai mai girman da ba a girmama shi saboda mai girman banza ne. An fahimci wannan? Yanzu kana shugaban al'umma, sai kana musu ƙarya. Kai mai girma ne, amma da baya da girma. Wato kana da girma na matsayi, amma ba ka da girma na a girmama ka saboda maƙaryaci. Kana da 'ya'ya, kana musu alƙawari ba ka cikawa. To kaga za su fahimci to wannan baban dai, duk da dai baba ne dai, sai a hankali. Yawwa, fahman mufakhaman ke. Yatala'laqu wajhuhu, fuskar annabi tana kyalli sallallahu alaihi wasallam, tala'lu al-qamari, irin yadda wata yake kyalli yake haske, lailatul badri, a daren da ya cika. An fahimci wannan? Wato watan ma ba a kullum ba, sai radda ya cika. Yadda in ka kalle shi za ga yana haske yana kyalli, to haka in ka kalli fuskar annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce atwala min al-marbu'i, idan yana tare da mutumin da yake tsaka-tsakiya, wanda ba gajere ba, ba dogo, to za ka annabi ya yi su. An fahimci wannan? Kun ga ai asali shi annabi mene ne? Rab'atan marbu'an, tsaka-tsakiya ne, ba gajere ba mai tsawo ba. To amma in ya zo ya haɗu da wanda ba gajere ba mai tsawo, kuma za ka kamar ya yi tsawo. Wa aksara minal mushazzab, sannan annabi in ka kwatanta shi da mushazzab, al mushazzab shine wanda za ga mai tsawo kuma gashi lauka-lauka, irin wanda ba su da jikin nan, irin wanda za a gansu ka kasa musu riba kare na za ka dan siriri kuma ga yana tsawo kamar dangin mu ko an san dangin mu. To annabi ba haka yake, shine al mushazzab. To.
Annabi ya yi su gajarta saboda su nasu tsawo ne wanda ya yi tsawo ƙwarai kuma babu shi. Azim alhama, annabi ba ƙaramin kai gare shi. Wato Larabawa da ƙabilu da yawa siffa ce mai kyau a wajen su a kana da babban kai, ba irin wancan babban kai ba, kun ba ɗan wato tsaka-tsakiya. Dan galibi za ga, Allah alam, ko bincike na ilimi ya tabbatar da wannan, za ga littattafai malamai suna bayani game da girman kai, cewa ga mutum da babban kai ana tsammanin ilimi, in ga mutum da ɗan ƙaramin kai ƙaramar ƙwaƙwalwa gare shi da sauransu. Allah alam ko ya tabbata ko bai tabbata ba. Rajila sha'ri, wanda gashin shi yana da lankwasa ko ka ce yana da dunkular da bata yi tsanani ba, kamar yadda ya gabata, kana ja'adan rajilan. To duk ma'anar duk kalmar ce. Inin farakat aqiqatuhu faraka wa illa fala yujawizu sha'ruhu sha'mata udhnayhi idha huwa wafara. Yace inin faraka aqiqatuhu, idan gashin shi yakan iya raba shi biyu, wato yayi yawan da zai iya raba shi biyu, faraka sai ya raba shi biyu, wa illa idan bai ke iya raba shi biyu, fala, to baya raba shi. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa cikin Zadul Ma'ad, cewa a karon farko Annabi isdali yake. Me isdalu sha'r sallallahu alaihi wasallam? Yakan ja gashin gaba ɗaya sai ya maida shi baya. Wannan shine isdal. To alfarqu kuma shine rabawa, wato ya raba gashin biyu. Idan gashin yana iya karɓar ne mai haka, sai ya raba shi biyu, ɗaya ɓangaren dama, ɗaya ɓangaren hagu. An fahimci wannan? Nan aqiqatuhu ba fa zancen suna ake yi ba, a'a, nan aqiqa shine mai ash'ar. Wa illa, idan ba haka ba, fala yujawizu sha'ruhu, gashin shi baya huce sha'mata udhunayhi, fatar kunnuwan shi, idza huwa waffarahu, idan ya bar shi. Wato idan ya bar gashin shi yana zuba, ya zama to bai rage shi ba, yakan bar shi idan ya zubo, to bai bari ya huce fatar kunnen shi. An fahimci wannan? To kun ga mun ce wannan isnadi ne da'ifi, tunda mun karanta a baya cewa da alwafra da allimma da aljumma dukkan sun zo a siffar abin nan da annabi gashi annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace azharal lawn, launin annabi mai haske ne. An fahimta? Azharal lawn shine al-imana mushriqul lawn. Akwai wanda za ga in ka kalle launin shi, kalar shi, za ga yana haske, yana walƙiya. Ko cikin mabakkuwa ko wannan, kamar yanzu irin bakin mutanen Senegal, za ga mutum gashi baki ne kirin, to kuma bakin yana walƙiya. To kaga wannan launin shi duk da baki ne amma yana ne walƙiya. To launin annabi azharar launi, ashraqal launi ke mai walƙiya a ainihin launin shi. Yawwa, wasi'al jabini, annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yiwuwar goshi, wato goshin shi ba matsatse ba ne, goshin shi mai faɗi ne. Azajjal hawajibi, girar shi azajj ta lankwasa kamar kori ake cewa ko baka, wanne ne korin, wanne ne baka? Wanda ake sa ɗan kibiyan a ciki a sha a halba, wannan iccen wanda ake ɗaura mazaran, me ake ce ba? To kun yi sa, waɗansu sun ce kori, waɗansu sun ce baka. Ha? Baka.
Duka ana ce masa kwari, ana ce masa baka.
To ku bari mu magance saɓani. Wannan iccen wanda ake sa mazaran a ɗaura, wanda gare shi ake sa ɗan kibiyan a sha, to ai za ku ga me kamar yankin wata ake yi. To haka girar annabi take, wato ba gira ba ce miƙe saiti guda, sai dai takan yi mu ce kamar akaiwa, ko mu ce kamar wata, ko mu ce kamar kori ga wanda suka ce kori, ko kamar baka a wajen da suka ce baka. Yawa, an dai gane ko. Sawabiga fi ghairi qaranin, sawabiga cikakku ne, wato girar tashi guda biyu a cike suke, amma fi ghairi qaranin, amma ba su game ba. Kusa akwai wanda za ka gashin girshi yayi yawa har ya game, To nan bai game ba, amma gashin yana da yawa, yana da yiwuwa sallallahu alaihi wasallama, amma bai haɗe ba. An fahimci wannan ko? Bainahuma, tsakanin girar shi guda biyu akwai irqun, wata jijiya, yudirruhu al-ghadab, idan yayi kushi, kushin zai cika ta da shi. Wato idan yayi kushin ka kalle za ga jijiyar ta tsakanin girar guda biyu ta cika har kana hangenta, wanda wannan shi ke nuna an kai makwara a kushi ke. To shine ma'anar bainahuma irqun yudirruhu al-ghadab, kushi na cika ta da ainihin jini. Sai ya ce aqna al-irni. Haka ne? Ban tsallake ba? A nuska ta ce bari ga yau aqna al-irnaini, haka yake a wajen ku? A gwamnati din ne nake karbo saboda ba abu biyu ne ake magana a kan shi ba, abu ɗaya ne. Asuli al'irni shine hanci. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsawon hanci, karan hanci. Yawa karan da kuma ko karan da kuma da hanci gida. Wato siffa ce ta yabo a cewa yana da dogon hanci. An fahimci wannan? Ai ko ƴan mata suke yabo haka suke ce. Eh, duk da dai ba sai mun shiga wannan babin. Lahu nurun, hancin Annabi yana da haske wanda ya'luhu yake saman karan hancin. Lahu nurun, Annabi yana da hasken da ya'luhu, in ka kalli karan hancin na za ga yana da wannan hasken, yana haskakawa. Yahsibuhu man lam yata'ammalhu ashamma, wanda bai tsaya ya lura da kyau ba, shine man lam yata'ammalhu, wanda bai tsaya ya lura da kyau ba zai yi tsammanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ashamma. To me ashammu? Al ashammu shine wanda za ga hancin ya je sama. An fahimta? Hancin shi ya je sama tare da cewa can sama din daidai yake. To Annabi ba haka hancin shi yake. Wato ba hancin ya halba ba ne yayi sama, sai dai karan hancin a tsaye yake, yana walƙiya, yana haske. Sai aka ce kassal lihiyati, mai babban gashin gemu. Wannan ya tabbata cikin hadisai sahihai cewa Annabi kassul lihiya, yana da babban gashin gemu. To in ka aske naka sai ka gaya mana da wa kai koyi. Ko?
Sauka malam.
Ha?
Da wanda ya suka.
Da wanda?
Ya suka.
A'a, shi wanda ya suka ana so ya dawo musulunci. Saboda sukar gemu ridda ce. Duk wanda yake sukar abinda Annabi ya zo da shi ridda ce. An fahimci wannan? Ai wannan mun yi bayanin shi a cikin Nawaqidul Islam. Duk abinda Annabi ya zo da shi in dai ka soke shi to ridda ce. Duk da wannan ya sha bamban da sukar wani wanda gare na shi kuma fasikanci. Kamar ya zama to ka yarda da gemu, ka san sunnar Annabi ce. Amma yanzu tun daga wani ustazin da kai kare na shi na shi gemun kake ma izgi, to wannan kun fasikanci. Kaga dai har yanzu ba su kira ba. La yaskar qaumin min qaumin. Sahal al khaddaini, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da saukin kumatu. Ko al khaddu akan ce muke. Haka kuke cewa muke shine nan wannan kashin. Waɗansu kuma su ce muƙamuƙi. Muƙamuƙi. Kumatu ai su ne nan sama. To ba kumatu ba, mukiya nan muƙamuƙi. Kamar yadda za ka ce zan karya ma muƙamuƙi ko haka suke cewa da Hausa. To wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam nashi mai sauƙi ne. Wato muƙamuƙin shi ba kumburarru ba ne. Wayannan ma a miƙe suke masu kyau madaidaita. Bali alfani yana da girman baki wanda yake mai kyau. Don kusan girman baki iri biyu ne. Akwai girman baki wanda yake ba a siffanta shi da kyau. Sannan akwai girman baki wanda yake ana siffanta shi da kyau. Musamman za a ga Larabawa hatta a waƙe-waƙensu sukan siffanta mutumin da yake da girman baki. Haka yake wajen ku. Bali alfani. Sai ya ce me? Muflajal asnan, kuma yana da wushiriya. Al-asnan jam'i ne na haƙori. To muflaj daga alfalj ne. Wal mutafallijati lil husni.
Kamar yadda zuwa hadisi da Annabi ke cewa matan da suke wushirya dan su kyau, Allah ya tsine musu. To idan Allah ya halicce ka da wushiryarka, wannan kyauta ce. Amma ba ka daga ce ka kirkiro, to wannan yakan ja mutum tsinuwa. Daqiqul masruba, yana da gashin ƙirji wanda yake ba mai yawa. Masruba shine gashin da yake taso daga ƙirji zuwa mara. To daqiq ba mai yawa ba ne, dan kaɗan ne. Ka anna unuqahu jidu dumyatin fi safa'il fidda. Yace idan ka kalli Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka anna unuqahu, kai ka ce wuyan shi, jidu dumya, wuya ne na dumya. Asalin dumya shine a ɗauko haƙorin giwa, wannan haƙorin da kuke gani, sai a yi wata sura da shi. To wannan shi suke ce ma dumya. Wanda kaga suran nan za ga haƙorin nan na giwa, za ka gan shi da sulbi da kyau. To haka wuya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Fi safa'il fidda, da kuma wajen haske kamar azurfa. Za ku ga azurfa idan dai ta ƙwarai ce aka yi mata aiki, za ka tana walƙiya, za ka ga ta tatatta. To haka za ka ga wuya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu'tadilal khalqi, mai tsakatsakiyar halitta, wanda ba mai girma da ya wuce ba, ba kuma karama ba. Badinun mutamasikun, yana da jiki wanda sauran shi yana riƙe da saura. Ka sa wannan kaga jikin shi kamar kai ka ce kamar mota ce da kwance ma kusoshi, kamar jikin ba a haɗe yake ba. To Annabi alaihi salatu wassalam badinun mutamasik, yana da jikin da jikin yana haɗe da juna. Sawa'ul batni was sadri, da cikin shi da ƙirjin shi daidai wa daidai su. Shi yasa muka ce ba mai tumbi ba ne. Ko likitoci sukan ce wannan tumbin ciwo ne ko? Ha? Akwai ɗaya sauran kasa, akwai dangin namu da biyu, su kuma suna fama da tashan hora suna duk. An fahimci wannan? Wanda za su saurari darasin ta kafofin sadarwa, akwai yaran da wani Allah ku za ku fahimce shi, amma inda suke nan suna gani. Yawwa. Aridu sadri, mai faɗin ƙirji ne. Bu'aida ma bainal mankibai, tsakanin kafaɗun shi guda biyu akwai ɗan nisa. Dakhmul karadis, yana da girman karadis. Karadis ai sun gabata. Me al karadisu? Bari mu gwada mu gani kuna da riƙewa. Me karadis? Ha? Karan? Ba shi ba? Mahaɗar hannuwa. Mahaɗar gaɓoɓi. Ana ta saɓani tun yanzu. Ha? Muka ce usul izam, kanun ƙasusuwa su ne alkaradis. Yawwa. Anwaru almutajarradi, duk inda baya da gashi yana da walƙiya. An fahimta? Wato muka ce almutajarrid da aljardu shine rashin gashi. To anwar da shi ne mai haske. Wato wuraren da ba su da gashi za ga suna haske. Mausulu ma baina allabbati wasurrati bi sha'rin yajri kal khatti. Yace mausulu sadadde ne. Me yake a sade? Ma baina labbati, tsakanin lokkomar wuya, wannan ɗan ramin mahaɗar ƙasusuwan wuyanka, to sade yake. Ha? Waɗansu sukan ce allabba ba nan ba ne labba, inda sarƙa ke sauka. An fahimta? Nan ne labba ne. Kenan kaga sai zaman to tsakanin mahaɗar nan na za mu ce ko inda abin da ke sauka. Eh, me ake cewa? Sarƙa. Wanda kaga wannan ya dacewa, tunda galibi wanda yake da gashi nan na ƙirji, to nan ne za ka ya fara gani, ba daga nan wuya. Haka ne kuma gaba? Yawwa. To kenan mausulu ma bainal labbati was surra, abin da yake tsakanin labba, wato inda sarƙa ke sauka, wasurrati da kuma cibiyar shi, wannan yana haɗe bisha'arin da wani gashin da ya jiri yana gudana kalkhatti, kamar an yi wani zane, wanda kamar an yi wani rubutu misali, wanda ka kalla za ga cewa baya da yawa ko mai kyau.
Ari sadiyaini, Annabi sallallahu alaihi wasallama ari sadiyaini. Asalin asadiyu shine nono. To ari sadiyaini ba da gashi ke. Nan shi guda biyu ba su da gashi. Wal batni, haka cikin shi ba da gashi. An fahimta? Akwai bambanci tsakanin wannan gashin da yake tasowa daga ƙirji zuwa cibiya da kuma gashin ciki. Za ga wani yadda riga har cikin shi gaba ɗaya za ga yayi gashi. To Annabi ba haka yake ba. Sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ari sadiyaini wal batni mimma siwa zalika. To me mimma siwa zalika? Ma'ana mimma siwa ma zukira min ash-sha'r. Da cikin shi da ƙirjin shi babu gashi in ba wanda aka gaya mana. Shine mai wanda gashin da yake tashi daga ƙirjin zuwa cibiya. An fahimci wannan? Yawa. Sai ya ce ash'aru zira'i, yana da gashin zira'i, zira'i shi karan hannun shi guda biyu suna da gashi. Wal mankibaini, da kuma kafadun shi guda biyu. Wa ali sadr, da sama saman ƙirjin, sama saman ƙirjin yana da, amma bai kai ga abun nan ba, nan guda biyu. Tawilu zandaini, yana da tsawon kashin hannu. Asalin azzandai da a hannun kai kashi biyu gare shi. To wanda suka kira azzandu, to nan da suna da tsawo sallallahu alaihi wasallam. Rahbur rahati, sannan tahin hannun shi shine arraha, yana da faɗi. Shathnul kaffaini, arraha asali sukan ce arraha shine alkaffai, tahin hannaye guda biyu ko? To sai muka ce shathnul kaffai, tahin hannun ko bayan suna da faɗi to kuma suna da kabri. Shine ma'anar maganar guda biyu. Nan rahbur raha, tahin hannaye suna da faɗi. Sannan kuma shathanul kaffaini, tahin hannaye suna da kabri, wal qadamai da diga shi. Sa'ilul atrafi, wato sa'ilu al atraf, ‘yan yatsun shi suna da tsawo, tsawon da yake madaidaici. Aw qala, ko shi marwaicin hadisin ba sa'ilul atraf ya ce ba, a'a sha'ilul atraf, wanda da sha'ilu da sa'ilu kusan duk ma'anarsu ɗaya, shine da ya tsawo. Sai ya ce khumsanu al-akhmasayn, ƙawahun shi ko digadigen shi cikinsu yana da zurfi. Kun san za a ga ƙahon mutum tsakiyarta ai yana da lakoma. To wannan lakomar in ya taka ita ba ta taɓa ƙasa, ma'ana suna da zurfi ke. Amma akwai da za ka in ya ɗago ƙwar za ka kamar me dukkan ta tahiya ɗaya ce. Sannan ba haka nashi ƙawahun suke ba sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa yin wani mai jifa'i ya ce don kaga mutum wai tahin kawar shi baya da lakuman na miƙe ke zar, ya ce to bawa ne. Ba wani hadisi ya ga wannan. Ya ce a ƙawahun bayi suke. Masihul qadamain, Annabi sallallahu alaihi wasallama masihul qadamain, digadigan shi ko mu ce ƙawahun shi masih. Me masih? Al'amla suke masu sulbi ne. Mi ke nuna maka masu sulbi ne? Ya ce yambu anhu malma, idan aka zuba ruwa ba su kwanta a kansu, sukan gangara su sauka. Wato kenan kawahun nashi suna da sulbi. Idan zala zala qal'an, idan ya daga kawar shi zala, to yana daga kawar ne qal'an da ƙarfi, kamar yadda ya gabata a baya. An fahimta? Yakhtu takaffiyan wa yamshi, haka ne? Yamshi takaffiyan, me a gaba?
ويمشي
Yakhtu
تكفيا ويمشي حوله.
Yawwa, tayi da yake. Alaikum salam. Yamshi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tahiya yakhtu kai, yana tako takaffiyan, tako wanda yake mai faɗi.
Wato takon annabi in ya daga ɗaya kawar, ya daga ɗaya kawar, takon shi yana da faɗi, ba matsatsen tako ba, amma kuma wa yamshi hauna, yana tahiya cikin natsuwa. Za ka ko wanda ba wai gauga yake cikin tahiya, a natse yake tahiya, amma za ka takon shi yana da faɗi ta yadda in kana biye da shi zai yi wahalar da kai. An fahimta? Ba irin wannan bai na yi wanda shi za ka kafta kafta kafta, a ba haka. Za ka wanda haka Allah ya yi su da gaugawar tahiya. Yanzu misali ni mahaifina har marabina da mu tahiya da shi, ina ba kullum kana tare da shi bayan shi ba ka yi cin shi. Haka Allah ya yi shi mai kwazo. An fahimta? To kwazon a haka ne kake ma ba wanda za ka hannayen ba za ka ce wani za ka buga kamca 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 mutum nan da ba haka annabi ke tafiya. Yamshi hauna wa ibadur Rahman alladhina yamshuna ala al-ardi. To kalmar ce zari'u al-mishya. Zari'ul mishiya hawar yau sake bayanin dai ne na tahiya, cewa zari'ul mishiyati mai tahiya ne da gaugawa. An fahimta? Amma ba tare da tilasta kai ba. Idza masha, idan yana tahiya, ka annama yanhattu, kai kana cewa yana ga gangarowa ne, min sababin, daga gangare, kamar yadda wannan siffar ta gabata a wurare da yawa. Bayan wannan sai ce nazaruhu dai ha ba shi ba. Wa idza iltafata, idan ya waiwaya, iltafata ma'an, zai waiwaya a gaba ɗaya. Ha wajena ma'an, a wajen ku jami'an, duk ma'anan su ɗaya. In ya waiwaya zai waiwaya gaba ɗaya ko kuma a tare, wato da jikin shi gaba ɗaya, ba saura ke juya ba saura ba. Khafidu tarfi, annabi yana mai da ganin shi ƙasa sallallahu alaihi wasallam. Wato idan yana tahiya yana mai da ganin shi ƙasa. An fahimta? Kamar za ka samu akwai wanda yana ta yana daga kai ne sama haka, ko kuma irin mutum yana tahiya yana kalle kai, wani lokaci har ya kallo ma kanshi abin da zai hana shi zama lahiya, musamman a wannan karnin namu su kasiyatun ariya suna nan. To da haka dole sai ka mai da kanka ƙasa. A lokacin da waɗansu ke ƙoƙarin tabbaka wannan sunna, sai ya zama turan suna musu izgili. An fahimta? Waɗansu suna musu izgili, suka ce sai ka buga katanga baka yanda za ka shiga daidai ka. A can baya da ya ce yahtu takaffiyan, an sa yawo a wata nuska takaffu'an ne. An fahimta? To kaga in takaffu'an ne sai ya zama to ma'anar shi ne mai yana tunkuɗa ke, kamar yadda muka ce in yana tahiya za ka yana gangarowa. An fahimta? To sai ya zamanto in babu alifin nan sai ya zamanto takaffiyar. Takaffiyar din da waɗansu malamai sai suka ƙara, suka ce ƙara fassara qal'an ne. Me ya qal'u din? Yana tahiya bi quwwa. To idza zala zala qal'an yahtu takaffiyan ay bi quwwatin kuma. Amma in takaffu'an ne to ma'anar ta canza, sai a kuma wacce ma'ana. Yawwa. Da haka zari'u almishiya shine zamantowa yana da faɗin taku, wanda yana tahiya za ka takun shi yana da faɗi da gaugawa. Ina muke? Kafin tarfi ko kenan ko? Kaga ai mai da ido ƙasa, Allah ya yi umarni da wannan. Qul lil mu'minina yaghuddu min absari. Nazaruhu ila al-ardi, kallon annabi zuwa ƙasa, atwalu, yahi tsawo, min nazari, sama da kallon da yake ila sama'i sama. Wato yadda yake kallon ƙasa ya yi tsayi sama da yadda yake kallo a sama. Jullu nazari, mafi yawan kallon annabi sallallahu alaihi wasallama, al-mulahaza. Me ya mulahaza? Shine kallon mutum da gehen jiyar. Kun sa akwai wanda bai iya kallo ba. Wani in yana kallon ka yadda ka sai ya kawo tashar talabijin, yayi ta kallon ka sai ka tambaye shi wai lahiya. Wani ko sallama sai ka ce mai assalamu alaikum, ya alaikum assalamu alaikum. Sannan ba kallo irin haka. In yana kallon ka kamar irin in mutum yana satar kallon ka, ya kalle ka da gehe, haka annabi yake kallo sallallahu alaihi wasallam. Yasuqu ashabahu, sannan kuma yana kora sahabbai shi.
An sa as-sauqu ai ko? Idan kana kiyo, kai ke shiga gaba dabbobin su biyo ka, ko baya kake tsakana kora su, ko duka biyu ana yi? Duka biyu ana yi ko? To Annabi sallallahu alaihi saboda kula da sahabbai, in suna tsaya gaba yake su. An fahimta? Dan in ya tafi, in ana biye da shi, in shi ke gaba, in ana iya wani ya samu matsala a baya, ya tafi an bar shi koki. Amma in yana baya ya sa su gaba, duk wanda ya samu matsala to zai tsaya, kuma dole kuma kowa ya tsaya. Amma ana biye da shi, to in wani ya samu wani zai ce kai wannan ya yi wannan sai ba sai an ce ma annabi ya sa, kawai mu ta fama da shi, sai a bar shi. Shi yasa yake sa sahabbai gaba sallallahu alaihi wasallam. Tayyib, ina ne? Wa yabduru,
ويبدأ.
wa yabda'u, yakan iya ɗaukar wa yabdu. In muka ce wa yabda'u yana fara, wa yabduru yakan yi gaugawa ya rigai mallaqiya wanda ya haɗu da shi bisalami da sallama. Wato in kuka haɗu kahin kai mai sallama, to shi ya maka. To sallama yanzu ta zama abin nan sai wanda kake so. Idan mai kuɗi ne tahi da ya sha kwana, kowa yana shirya kahin ma ya sallama su ke ka'idar yusallimu almashi alal qa'id, ba aiki da mai kuɗi. Kahin ya zo alaihi assalamu alaikum shike. Amma idan ya ayyuhan nasu ne, to ba wanda zai kula shi, ko ya yi sallama ma sai an ga dama a karɓa. قال يتي حدثنا أبو موسى محمد بن المثنى، yace malamin su Abu Musa Muhammad ibn al-Musanna ya ba su labari, wanda wannan malami fiqa ne amintacce, kuma yana daga cikin malaman nan guda tara da suka karantar da masu kutubu sita gaba ɗaya. قال ya ce haddathana Muhammad ibn Ja'far, Muhammad ibn Ja'far shi kuma ya ba su labari, wanda shine Gundar, ya gabata a shi. قال ya ce haddathana Shu'ba, ya ce Shu'ba ya ba mu labari an Simak ibn Harb, daga Simaku dan Harb. Simak ibn Harbin haka yake, ba da shadda ba kamar yadda yake a waɗansu nusakh ɗin, wanda saduqun ne, a tabaka ta huɗu yake. Al-Bakri, Simak ibn Harb al-Bakri az-Zuhri. Qala ya ce sami'tu Jabir ibn Samura, ya ce na ji Jabir dan Samura yaqulu, yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya kasance ashkala al-aini ko ashkala al-ainaini.
ذليع.
To
Kafin ashkar.
ya ce kana ya kasance bali al-fami, yana da girman baki wanda yake mai kyau, ba wanda ake aibata ba. Yawwa, ashkalal al-ayn, ashkal al-ayn. Al-Qadi Iyad yake cewa idan aka ce ma mutum ashkal al-ayn, shi ne humratun fi bayad al-ayn, akwai jajaja a cikin horin idon, ba baki idon ba. Wato ai ido asali yana da baki, yana da wani, to a cikin warin akwai me? Akwai jajaja, shine ashkal al-ayn. Manhusa al-aqibi, manhusa al-aqib, diddigen shi ha ba ya da yawan nama. An fahimci wannan? Al-aqib shine diddigen, to manhus shine qalilul lahm, wanda ba ya da yawan nama. Qala Shu'batu, malam Shu'ba ibn al-Hajjaj yake cewa qultu, nace li Simakin, nace ma Simaku, ma dali'ul fami, me yake nufi da dali'ul fami? Qala ya ce azimul fami, wanda yake da girman bakin da ba a yi mata shi. Qultu nace ma ashkala al-aynaini, ma ashkala al-aynaini, me yake nufi da ashkala al-ayn? Qala ya ce tawilu shiqqil ayn ko shiqqil ayn, gehen idon shi na da tsawo, wato inda ƙwariyar idon gehenta yana sha haka shi Simak ya fassa. Amma duk malamai sai suka yi raddi ga wannan, suka ce ba haka fassara take ba, kuskure ne da wahabi ya same shi. Da haka dai ashkal al'aini shine abin da muka faɗa a baya cewa humratun fi bayadi al'ain. Qultu, Shu'ba ya ce Ma manhusal aqib, me yake nufi da manhusal aqib? Qala, yace qalilul lahmi, qalilu lahmi al-aqib, shine wanda diga-digan shi ba su da nama mai yawa. Imam Tirmidhi yace haddathana Hannad ibn Sari, wannan Abu Sari kenan, ɗaya daga cikin الثقات الأثبات. قال يتي حدثنا عبثر بن القاسم الزبيدي كده، ثقة من رجال الستة، عن أشعث، دقى أشعث. Waye Ash'ath ɗin nan? Yace ya'ni ibn Sawwa, ana nuhin ɗan Sawwa. To al-Ash'ath ɗin nan ibnu Sawwa, Ibn Hajar yana cewa da'ifun. An fahimta? Ibn Hajar ya ce mutum ne wanda yake da'if, sai da Imam Bukhari yana ingantar da riwayoyin shi. Da haka za ku ga malamai da suka tattara wannan hadisin da riwayoyin shi da sauransu sun sahaha shi, irin su al-Imam al-Hakim, irin su al-Imam at-Tabarani, irin su al-Imam at-Tirmidhi da kanshi, da irin su al-Sheikh al-Albani rahimahullah a cikin Mukhtasar ash-Shama'il, a cikin Mukhtasar na ash-Shama'il. Yace an Abi Ishaq, da Abu Ishaq as-Sabi'i wanda ya gabata a jiya, Amr ibn Abdullah al-Hamdani, an Jabir ibn Samura, Jabir dan Samura kala yace ra'aytu Rasulullah, yace na ga Annabi sallallahu alaihi wasallama fi lailatin idhiyan, a cikin daren da wata ya cika, wato kamili mai haske kenan, daren da haske. Yace wa alayhi hullatun hamra, annabi yana da jan kwamfile. Faja'altu anzuru ilayhi, yace sai ga ni ina kallon annabi, wa ila al-qamari, ina kallon wata, falahu wa indi ahsanu min al-qamari. Yace wallahi a waje na annabi yayi watan nan kyawu, saboda yadda yake haske yake kyalli. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن الرؤاسي. Yace malamin Sufyan ibn Waki' ya ba su labari wanda ya gabata. قال حدثنا حميد بن عبد الرحمن، wannan الرؤاسي Abu Auf kenan, thiqa ne. An Zuhair, wannan Zuhair ibn Muawiya kenan, thiqa ne cikin rijal sita. An Abi Ishaq as-Sabi'i Amr ibn Abdullah al-Hamdani قال yace sa'ala rajulun al-Bara ibn Azib, wani mutum ya zo ya tambaya al-Bara ibn Azib, yace akana wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mithla as-sayfi, wai da gaske ne fuskar annabi tana walƙiya kamar takobi? Kala yace la, yace a wa ke zancen takobi, bal mithla al-qamari, misalin ta kamar wata ne in ka ganta. Wato wanda ya yi wata kyawu da haske da kyalli ana kwatanta shi da takobi. Ai yan karin magana larabci sun ce alam tara anna saifa yanqusu qadru idza qila inna saifa amda min al-asa. Suka ce wai takobi an kada mata daraja idan an ce takobi ya yi sanda kai. Ai mutuncin da aka ci. To in ka ce annabi ya yi takobi haske, wato ka rage mai daraja ke. Imam Tirmidhi ya ce haddathana Abu Dawud al-Masahifi, wannan sunan shi kenan al-Masahifi. Wala Allah malamai suka ce wata kila ko yana sai da masahif ne ko yana rubuta su ko abin da ya kamata haka. Abu Dawud al-Masahifi ɗin nan shine Sulaiman ibn Salm. قال حدثنا النضر بن شميل أبو الحسن النحوي البصري ثقة ثبت، عن صالح ابن أبي الأخضر، daga Salihu dan Abul Akhdar. To shine matsalar wannan isnadi, saboda da'ifi ne, sai dai ba da'ifi bane mai tsananin rauni. Shi yasa wannan hadisi sai ya samu shawahid, wato akwai hadisi riwaya da suka kara mishi ƙarfi, da aka yi zama to hadisi ne sahihul ghairi, kamar da Sheikh Al-Albani ya yi bayani akan wannan cikin silsila. Yace an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab Az-Zuhri kenan ko, min rijal sitta, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an Abi Salama. Kayfa bai ba?
ثم أبي سلمة عن أبي هريرة.
An Abi Salama an Abi Hurairah, Abi Salama an Abi Hurairah, Abu Salama ibn Abdurrahman, dan Abdurrahman ibn Auf, wanda tabi'i ne kuma malami ne. Shi yasa har goga yana yi sa. Sai ya zo ya samu Abdullahi Abbas a tattauna, a tattauna. Wata rana sun tattauna da Abdullahi Abbas, har Abu Hurairah yake cewa gaskiya Abdullahi Abbas Ni dai na tare da yaron nan akan matsalar. Matsalar da ta faru shine su da Abdullahi Abbas shekarun su ba wani nisa ke tsakanin su. To so da yawa mutum yakan yi ka ilimi, idan ka yi shekaru ko kuna wari juna, za ka ga baka cika sallama mai ba. Shi da kanshi yake cewa daga baya da ya je ya zauna gaba Abdullahi ɗan Abbas ya karanci kaza da kaza da kaza, ya ce da akwai matsaloli da yawa da bai buƙatar wasu malamai a kansu. An fahimta? Qala ana bi Hurairah, daga Abu Hurairah, qala Abu Hurairah ce kana Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance abyaba, yana da hori, amma ba horin na wanda yake wanda ake kyama ba. Ka annama siga min fidda, in ka gan shi kai ka ce an narko shi ne daga azurfa, yadda take walƙiyar. Idan baka san azurfa tana walƙiya ba, gobe tun da sai ka je wajen makera kaga azurfar da suka gyara take walƙiya. Rajila sha'ri, wanda gashin shi yana da dunkular da ba ta yi tsanani ba. Qala haddathana Qutaybah ibn Sa'id, ya ce malamin su Qutaybah ibn Sa'id ya ba su labari, qala ya ce akhbarani al-Layth ibn Sa'ad. Wannan wani gwarzon malami Layth ibn Sa'ad, fiqa ne, faqihi ne, kai malamai suka ce yahi Imam Malik ya fiqh. Sai dai matsalar da aka samu, bai samu ɗaliban da suka yada ilimin shi kamar yadda Maliku ya samu ɗaliban da suke yada ilimin shi. A waɗansu matsalolin ma yakan ci gyaran Maliku. An fahimci wannan? Kuma malami ne ɗan kasuwa mai kuɗi. Shi yasa sai ya zo isko malami ya ce tun da ku kun zauna kuna karantarwa sama da mu, duk wata na maka albashin kaza. Saboda zaman da ku kuke shi yasa mu ba wajibi ba ne mu tsaya mu baje kolin gaba ɗaya. Sai dai in dama ta samu a karantar, sauran kuma a je kasuwa ya hada hada. To in muka ƙyale ku da yunwa, ni zai faru? To in da fardu kifaya ne, yanzu zai zama fardu ayin. Shi yasa malaman musulunci da suke kallon malamai kamar malamai wani nauyi ne suke tare ma al'umma wanda yi wajibi ne akan al'umma, sai waɗansu koma gidan su, to mu za mu yi malantar. To wato sun ɗauke muku zunubi, za su tsayu da abin da yake wajibi akan ku gaba ɗaya. To in a lokacin da al'umma ba ta lalace kamar haka ba, to waɗannan malaman duk abin da suke so na rayuwa, ko da rezan yankan farce ba su sayan. To shi ne Laifi ibn Sa'ad sai ya zagaya, sai ya isko malamai, yayi wannan albashi, yayi wancan albashi, yayi wancan albashi, sai ya ce su zauna su karantar da al'umma. Saboda in ba su samu abin da zai wadatar da su ba, za su shiga kasuwa. In ko sun shiga kasuwa, masu karantarwa ba za su isa ba, da haka dole su ma sai sun dawo. Kenan kaga Laifi ya taimaki kan shi ne, kuma ya taimaki waɗannan malamai. An Abi Zubair, Abu Zubair shine Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus al-Makki, wanda saduq ne cikin rijal. Na'am, an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir ibn Abdullah, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, annabi yana cewa urida alayya al-anbiya, ya ce an gwada mishi annabawa. Fa idza Musa alaihi salam, sai ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, darbun min ar-rijal, mutum ne tsaka-tsakiya a cikin mazaje. Ka annahu, in kana so ka fahimci Annabi Musa da kyau, to kai ka ce shi Annabi Musa min rijali Shanu'a, yana cikin kabilar Shanu'a ne. Shanu'a wata kabila ce a Yaman, wanda zaka ga rijali ɗinsu, mazajensu, mutawassituna bainal khiffati, suna tsaka-tsakiya tsakanin kiba da kuma shankala, ba shankalallu ba ne, sannan ba masu kiba ba. To haka Annabi Musa yake alaihi salatu wassalam. Yace wa ra'aytu Isa ibn Maryama alaihi salam, ya ce fa idza aqraba man ra'aytu bihi shabahan, ya ce da na ga annabi Isa sai daga mutumin da yake kowa kusancin kamanceceniya da annabi Isa shine Urwatu ibn Mas'ud. Urwatu ibn Mas'ud ɗin nan al-Thaqafi shine mutumin da Qurayshawa suka ce me yasa da aka tashi saukar da Qur'ani ba shi aka saukar ba? Saboda suna girmamar da shi, suna ganin shi da kyau da zarumta da sauransu. To ya musulunta, hijira tana da shekara ta 9. An fahimta? Wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. To shine ɗaya daga cikin wannan mutane.
Yace wa ra'aytu Ibrahima, yace naga Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan bi sahibikum. Yace da naga Annabi Ibrahim, wanda yake kama da shi sama da kowa shine sahibukum, abokin ku. Me yake nufi? Ya'ani nafsahu, ya nufin kanshi da kanshi. Wato in ka sa annabi ko to ka sa Annabi Ibrahim ke, saboda suna kama da shi. Yace wa ra'aytu Jibril alayhi salam, naga Jibril alayhi salam, fa idza aqrabu man ra'aytu bihi shabahan Dihiyatu. Yace ya ga Jibrila, shi kuma wanda yake kusan kamanceceniya da shi shine Dihiyatul Kalbi. Dihiyatul Kalbi wanda daga cikin sahabbai wanda ya halarci duk yakunan da aka yi bayan Badar, kuma ya yi baya a tahta shajara. Shi yasa ma galibi idan Jibril alayhi salam, malaika Jibril ya ɗauki siffar mutane, to yakan ɗauki siffar shi. Ya zauna a ƙasar Sham shi Dihiya, har daga baya ya zo ya zauna Almizza bi janibi hakina, hatta mata bi zamanin Muawiya, ya rasu ne a zamanin Muawiya. Wa kana rasulun nabi sallallahu alaihi wasallam ila Hiraqla falaqihu bi Hims. Shine dan aiken da annabi ya tura a wajen Hiraqla. قال حدثنا سفيان بن وكيع ومحمد بن بشار، المعنى واحد. Yace Sufyan ibn Waki' ya ba su labari, haka malamin su Muhammad ibn Bashar ya ba su labari, al-ma'na wahid, ma'anar hadisin su guda ɗaya ce. Qala, su biyu suka ce akhbarana Yazid ibn Harun, Yazid ibn Harun al-Wasiti, thiqa ne sabtun, yana daga cikin rijal ɗin as-sitta. An Sa'id al-Jurayri, Sa'id al-Jurayri shine Sa'id ibn Iyas Abu Mas'ud al-Basri, wanda thiqa ne daga cikin rijal na kutubu sitta, duk da ƙarshen rayuwar shi ya samu ikhtilati ga hanyar su da shekara kamar uku haka. Qala, yace sami'tu Abu Tufayl, yace ya ji baban Abu Tufayl. Abu Tufayl shine Amir ibn Wathila. Yaqulu, yace ya ji shi yana cewa ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, yace ya ga annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma baqiya ala wajhi al-ardi ahadun ra'ahu ghayri. Shi yasa ake ce mai akhirus sahabati mautan, shine sahabi na ƙarshe da ya rasu. To ran nan sai yazo yana cewa mutane ni na ga annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce wa ma baqiya ala wajhi al-ardi ahadun ra'ahu ghayri. A yanzu, a yau ɗin nan da nake muku magana, ba wani mutumin da ya rage a duniyar nan wanda ya taba ganin annabi wanda ba ni ba. Qultu, Sa'id al-Jurayri sai ya ce mishi sifhuli, yace to kai mini bayanin siffar shi. Qala, yace kana abyada, annabi warin mutum ne, amma ba warin nan da ake kyama ba, malihan, mai walƙiya da ƙyalli, muqassadan, wato tsaka-tsakiya, shi ba shankalallen mutum ba, ba kuma mai kiba ba, ba gajeren mutum ba, ba kuma dogon da ya wuce iyaka. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي كده, wannan hafizun kabirun thiqatun thabtun. قال حدثنا إبراهيم ابن المنذر، إبراهيم ابن المنذر الحازمي، shi kuma saduq ne. Yace haddathana Abdul Aziz ibn Thabit az-Zuhri. Haka yake a wajen ku ko? To ma da dama haka ya kamata ya Ibn Abi Thabit. Waɗansu bugu ana sa Ibn Thabit, sahihiyar magana shine Ibn Abi Thabit. Abdul Aziz ɗin nan Ibn Abi Thabit al-Haythami yace da'ifi, bal ma kai Ibn Hajar yace matruk, matruki ne, malamai sun yi watsi da hadisan shi kamar yadda yake a cikin Taqrib. An fahimci wannan? Qala, yace haddathani Isma'il ibn Ibrahim, wanda shine ibnu akhi Musa ibn Uqba. Isma'il ibn Ibrahim ɗin nan thiqa ne, duk da waɗansu kamar su Yahya ibn Ma'in sun ɗan soke shi, sai dai malamai ba su karɓi sukar su ba, saboda abin da aka soke shi din ba daidai bane, abin da aka soke shi da shi ba daidai bane. An Musa ibn Uqba, daga Musa ibn Uqba, wanda thiqa ne, faqihun imamun fil magazi, yana da masaniya sosai game da yaƙe-yaƙe wanda suka faru a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da makamantan haka. An Quraib, daga Quraib ibn Abi Muslim, wanda ake cewa Quraib maula Ibn Abbas ke, bararran bawa Abdullahi ibn Abbas ke ko, thiqa ne. An Ibn Abbas, daga Abdullahi ibn Abbas, qala Abdullahi ibn Abbas yace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ya kasance aflaja saniyatin, haka yake a wajen ku, tsakanin haƙo asaniya su ne haƙorinka na gaba. An fahimta? Wannan haƙura biyu na gaba su yake ce ma asanaya.
Al'uliya da athanaya as-sufla. To tsakanin haƙorin shi na gaba aflaja, akwai alfalju, wanda shine mai furjatu, wani ɗan ƙaramin huɗu, ɗan ƙaramar huduwa, wato wushirya ke. Idza takallama, idan annabi yana magana, ru'iya, ana ganin kan nuri, wani abu na hitowa a ciki kamar haske, ya khruju min bayni thanayahu, yana hitowa a tsakanin waɗannan haƙorin shi da ke gaba. Sai dai wannan isnadi da'ifun jiddan, saboda akwai matrukul hadith a ciki. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Karatu yayi karatu, lokaci ya ja, sai mu kwana nan insha Allah. A darasi mai zuwa sai mu tashi babu ma ja'a fi khatamin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam.